Sifatu saumin nabi sallallahu alaihi wasallam, wato siffar azumin manzon Allah. Akwai littafi siffar sallah, siffar alwala, to wannan siffar azumin manzon Allah. Muna tunkara ibada azumi jama'a. Wannan ibada ta azumi tana buƙatar ilimi. Duk abin da za ka yi, ka yi da ilimi. Sai da ka je aikin haji, za ka ga mutane suna yin abu bisa jahilci. Mutum ya ɓata miliyan 8 ɗinsa a banza don baka da uzuri a wajen Allah. Ya zan iya ba da naira miliyan 8 in biya aikin haji, in kasa ba malami miliyan 1 koyar da ni? Ai kaga ba hankali ciki. Kuma idan ba ilimi, ba ruwan Allah da wannan aiki, domin Allah yana karɓar aikin da aka yi ne da ilimi. Duk shekarun da ya baka, shekara 30, 40, duk baka je ka san Allah ba, baka san dokokinsa, baka san kiyaye ba. Mu daina ba kanmu uzuri inda muka ga dama. Kullun gari ya waye, ka fita ka je neman kuɗi, ka dawo baka samu kuɗin ba, ka haƙura, gobe ka koma. Da ilimi kake nema haka, da sai ka samu insha Allah. Muna ganewa? Ko zama kake ka saurara, za ka samu. Da yawa za ga mutum bai iya abun ba kuma bai san abun ba. To wannan uzuri ne? It's not an excuse, ba dalili ba ne. Muna ganewa ko? Akwai karatuka na asubahi, akwai lokacin magariba, akwai bayan isha'i, dukkan rasa lokacin neman ilimi. Ya jama'a, wallahi sai mun tashi tsaye, kuma sai mun yi da gaske, kuma sai mun yi kaban muna yi. Allah muke roƙo da ya gyara zuciyarmu. To muna yin karatun littafin siffar azumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma muna magana akan fada'ilu siyami, falala azumi. Mun ji falala ta ɗaya, wato ita ce as-sawmu junnatun, azumi garkuwa ne. Ai an san garkuwa, abin da zai tsare ka daga shiga wuta, wanda bayani ya gabata. In dai ka riƙe azumi a lokacin rayuwarka, kuma ka yi azumin nan domin Allah, to yana da wahala a je filin alkiyama ka taɓe. Ana ganewa? Bal kai na musamman ne a cikin bayin Allah, aljannaka ta musamman ne, ƙofar da za ka shiga ma ta musamman ce. Amma fa azumi akwai wahala, ko ba haka ba? Akwai wahala. Wanda kaga ya daure yana ibadar azumi, to fa bawan Allah ne na gaske. To wannan abu na ɗaya, mun ji cewa azumi garkuwa ne. Abu na biyu, wato shi azumi yana shigarwa aljanna, wanda wannan shine darasinmu na uku. As-sawmu yudkhilul janna, azumi yana shigar da bawa aljanna. Allah ka sa muna cikin waɗanda za mu dace. To, alimta ayyuhal abdu ta'i, ya kai bawa mai yi wa Allah biyayya, ka ji a baya, waffaqaka Allahu li ta'atihi, Allah ya datar da kai ga yi masa da'a. Wannan ɗabi'a ce ta malamai. Malamai suna koyar da mu, suna yi mana addu'a, ko ba haka ba? Malamai suna koyar da mu addini kuma suna mana addu'ar dacewa. Mu kuma babban aikin mu, ta ina za mu ci mutuncinsu, ta ina za mu taɓa darajarsu. Kamar dai likita ne da mara lafiya, ko likitan nan kuwa, ko da likitan mahaukata ne, yana musu magani suna kai masa bugu. Jiya ina bibiya, ina ganin wani yana cewa matsalar ƙasar nan wai shugabanni ne da malamai. Don Allah, ina hankali cikin wannan magana? Me ruwan malami? Yanzu abin da ake ƙasar nan, ina ruwan malami? Me ya haɗa malami da shi? Haka malami yake so a yi? Malamai ne suke so ƙasa ta lalace? Ka duba yadda malamai suke wa'azi duk juma'a, su yi huɗubobi masu zafi don a gyara, a ƙi sauraron su. Su yi wa'azi iri-iri, a ƙi sauraron su, amma wai matsalar ƙasar nan malamai ne. Ka duba fa. Wai ni abin da ke bani mamaki wallahi jama'a, ban san yadda aka yi ƙiyayyen malamai ta shiga cikin zukatanmu. Ban san inda na san laifin da malamai suke yi wa al'umma, sai in ba malaman shawara su gyara. Ban san abin da malamai suke wa al'umma ba, in ban da kyautatawa al'ummar da ƙoƙarin karantar da su. Kuma karantar wannan da yawa ba wani abu muke ba su ba, sai su ƙare rayuwarsu gaba ɗaya a cikin koyawa mutane ilimi, a lokacin da al'umma take neman ta ina za ta ga bayansu. Allah ka gyara zuciyarmu.
Allah ya datar da kai, ya kai bawa mai yi wa Allah da'a, wa ayyadaka bi ruhin minhu, Allah ya karfafe ka da wani ruhi a wurinsa. Ka sani cewa anna sauma yuba'idu sahibahu minan nari. Lallai azumi yana nesa ta wanda yake yin sa daga wuta. In dai kana nema ka yi nesa da wuta, ka rungumi azumi, domin azumi yana nesa da ma'abocinsa, yana nisa tashi da wuta. Fa huwa idan yudnihi min bahbuhatil janna. Kenan azumi yana kusantar da bawa a kusa da mai farfajiyar aljanna. Idan aka yi wato tsakanin wuta da aljanna tafiya ce, nan ne aljanna, nan ne wuta. A duk lokacin da kai kusa da aljanna, kai nesa da me? Da wuta. A duk lokacin da kai kusa da wuta, kai nesa da me? Da aljanna. Muna gane abun? So masafa ce tsakanin juna. Shi yasa zaka ji Allah yana cewa mutanen dama, madalla da mutanen dama, waɗanda suka yi ina? Waɗanda suka yi aljanna. Mutanen hagu, kaga ai su sai dai a ce tir da su go. Muna gane wannan ko? To Allah ya tsare mu. Kaga dama, kullum Allah yana yaba dama, waɗanda za su dace. Muna roƙon Allah ya samu a cikin su. In dai ka rungumi azumi, ka riƙe ibadar azumi gangan, to za ka samu kanka a farfajiyar aljanna. To wannan kenan. Fa an Abi Umamata radiyallahu anhu qala, an samu daga Abi Umama, Allah ya kara masa yadda, yake cewa qultu ya Rasulullah, nace ya ma'aikin Allah, dullani ala amalin adkhulu bihi aljanna. Haka sahabbai suke tambaya, ya Rasulullah, ka nuna min wani aiki wanda in na yi wannan aikin zai shigar da ni aljanna. Nuna min wata ibada mai saurin kai bawa aljanna. Qala, ya ce wa alayka bisawmi. Qala, ya ce alayka bisawmi, na hore ka da yawan yin azumi. La mithla lahu, annabi ya ce ba irinsa. Muna ganewa? Kuma a irin wannan yanayi annabi ya fi yawaita azumin nafila, kamar yanzu da ake tunkarar Ramadana, tun yanzu zaka fara training, ko ka riƙa yi Alhamis, Litinin, ko ka yi kwana ɗaya, kwana ɗaya ka huta. Amma yin azumi dukkan rayuwa, wannan kuma bid'a ne. Kullum kana azumi, a'a. Mun fahimci wannan? Sai dai ka yi yau, gobe ka huta, shine ƙarshen ƙololuwan nafila azumi. Ko ka yi Alhamis, ka yi Litinin, sannan ka yi ranar 13, 14, 15, ayyamul bid. Akwai dai azumummuka na nafila. Duk wanda kaga Allah ya datar da shi da yawan azumi, alama ce ta imani, alama ce ta yana da rabo a lahira. Allah ka sa mu dace. To yanzu wannan sahabi ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Annabi ya nuna masa wani aiki wanda wannan aikin zai kai shi aljanna kuma zai nesa tashi daga wuta. Annabi ya ce ka riƙe azumi, domin la mithla lahu, babu irinsa. Baka da wata ibada da za ka riƙe wanda ta kai azumi ɗin, wanda za ta kai ka aljanna nan da nan. Gaba ta uku, yuwaffa sa'imuna ujurahum bighairi hisab. Allah yana cikawa masu azumi ladarsu ba kirgawa. Yanzu ko da kyauta za a yi maka, aka ƙirga aka baka, da wadda aka dambazo aka baka, ɗebowa kawai aka yi, wace kafin mora? Muna ganewa? To Allah yana mu'amalantar masu azumi da wata mu'amala ta musamman. Allah yana dumbuzowa ne ya ba su bigairi hisab, baya kirgawa. Allah baya ƙirga, ɗiba kawai yake ya ba su. Gaba ta huɗu, lissa'imi farhatani. Duk mai azumi yana da farin ciki guda biyu. Akwai jin daɗi guda biyu a gabansa. In dai kai mai yawan azumi ne, to kana da wannan jin daɗi guda biyu ranar tashin alkiyama. Gaba na biyar, khulufu famis sa'imi, warin bakin mai azumi, atyabu inda Allah min rihil misk, ya fi ƙamshi fiye da turaren almiski. Wasu mutane idan suna azumi, Bakinsu yana wari, suna ɗauka bakin ne. A'a, warin baki daga ciki yake zuwa, daga ciki ne zuwa harshe. Matuƙar bawa ya ɗauki lokaci bai ci abinci ba, wannan warin bakin ko ba da azumi ba sai ka ji shi. Muna gane wannan? To amma ba a so kuma ka bar bakinka yi ta ɗoyi, ba kuma haka ake nufi ba. Shine amfanin asuwaki. Lokaci bayan lokaci kana yin asuwaki, kana kula da kanka, kana kula da bakinka, har lokacin da za a sha me, har lokacin da za a ainihin aje azumi a sha ruwa. Su wannan bashi bashi da yanayin tashin da baki yake yi a lokacin da bawa yake azumi shine atyabu min rihil miski, ya ma fi kamshi fiye da turaren wa, fiye da turaren almiski. Almiski ana ƙirga shi turaren da yafi kowane turare kamshi. To tunda almiski turare ne da yafi kowane turare kamshi, sai aka yi maka misali da shi cewa warin bakin mai azumi ya fi kamshi fiye da turaren almiski. Allah ka sa mu dace. An samu hadisi na Abi Hurairata radiyallahu anhu, Allah ya kara masa ya dake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce, qala Allah, shi kuma annabi ya ce Allah ya ce. Me ake kira wannan hadisin? Hadithul qudusi. Hadithul qudusi, wanda shi hadithul qudusi ba a karanta shi kamar alqur'ani, magana ce ta Allah, amma ba a zuwa sallah a karanta shi kamar qur'ani. Mun gane? Ba a zuwa sallah a karanta shi kamar qur'ani, domin alqur'ani daban ne. Amma hadithul qudusi, yadda ka san alqur'ani magana Allah ce, haka nan hadithul qudusi magana Allah ce, kai tsaye zuwa ga annabi a matsayin wahayi, sannan kai tsaye zuwa gare mu. Mun fahimci yadda abun yake, haka abun zai zo. Don haka ya ce Allah da kansa ya faɗa, kullu amal ibn adama lahu illa sawm. Duk wani aikin da ɗan adam ya aikata, to aikin nasa ne. Duk aikin da bawa ya yi, aikin naka ne, aikinka ne, sallarka ce, zakkarka ce, tasbihinka ne, komi naka ne, amma banda azumi. Allah ya ce shi ba naka ba ne, nawa ne. Jama'a mun fahimci wannan? Yanzu misali ko nan duniya ne, a ce wannan shine bakon sarkin Makka, yaya zaka ji? Yanzu a tafi aikin haji, sai sarkin Makka ya zo ya ware ka ya ce wannan bako na ne. Yaya? Ai kaga kai kawai shikenan kawai duk inda zaka shiga. Jama'a mun fahimci wannan ko? Yawwa, a ware ka a ce wannan nawa ne. To duk abin da Allah ya ware ya jingina da kansa, baka da wani abin da ya kai shi, baka da shi. So don haka kowane aiki da ɗan adam ya yi, aikin nasa ne, amma ban da azumi. Fa innahu li, Allah ya ce azumi nawa ne, wa ana ajazi bihi, ni nake biya. Azumi nawa ne ni da kaina, kuma ni kaɗai nake biya. Yanzu mala'iku sun san ladar sallah, duk wanda ya sallah asuba lada nawa zai samu sun sani. Ana ganewa? Za su rubuta. Duk wanda ya sallah azhar sun sani, za su rubuta. Duk wanda ya la'asar sun sani, za su rubuta. Duk wanda ya sadaka sun san wanda ya ba da kaza kaza ne ladarsa. Amma har yau Allah bai bar mala'iku sun san nawa ne ladan mai azumi ba. Wannan ya ce shi zai yi. Jama'a muna ganewa? Shi zai yi. Malam, ko aiki kuka taru kuna yi a matsayin leburori, kowa aka zo aka biya shi, mai gidan ya ce wannan ka a biya shi, ya hauro sama ya same ni. Eh, yaya? Ina ga kaman wane ya fi da wanda ya layi cikin leburori aka sallame shi, da wanda aka ce ya hauro sama? Wanda ya je wajen babban damƙa nashi daban ne. Muna gane wannan? Ko ba komai ai akwai sharaf, akwai ɗaukaka a ce kai ne za ka je da kanka, Allah ne da kansa zai yi maka. To sai ya ce banda azumi, shi azumi nawa ne, wa ana ajazi bihi, ni ne nake ainihin sakankawa Mai yin azumi. To muna roƙon Allah ya sa muna ciki. Wasiyamu junnatun, Allah da kansa ya ce azumi garkuwa ne. Wa idza kana yawmu ko wa idza kana yawmu sawmi ahadikum, idan ɗayanku ya kasance yana azumi, fala yarfus, kada ya ta hayaniya, kada ya ta batsa. Mutum yana azumi amma yana sakin batsa. Wala yaskhab, kai ta hayaniya. Daga mutane suna musu, suna hayaniya kamar ba masu azumi ba. Kowa yana ji da kansa, kowa yana ganin shi ma shi ne. Kai wani lokaci ma abinci za a kawo, sai kaga azumin bai canja komi ba a rayuwarmu, muna dambe. Abin da ya kamata inda azumi ya yi tasiri, kamar yadda kaga ana yi a harami, a shimfiɗa abinci kowa ya zauna ya ci a natse, to da idan aka kawo abinci haka za mu zauna mu ci a natse. Amma ni ina son ɗau kwano 5, wane ya tashi bai da ko ɗaya. Kaga azumi bai canja ni ba, imanin da ake so in samu ban samu ba. Eh ne, ba wadatar zuci. Eh, wadatar zuci dai kai ka zauna na ba wadatar zuci, zuciyarmu ce haka. Yanzu misali, mutum nawa ake kawo abinci ya ɗau kwano 5? Ila kana gani malam masallacin ku ko can makaranta, wani zai ɗau kwano 5, zai je cire naman, sai ya bar abincin a inda yake. Ba haka muke ba? Wato halinmu ne. Ana koya ma mutane tarbiyya ta yaya za a yi kowa ya samu abinci ne guda 5, mu biyar, kowa nawa nawa? Ɗaya ɗaya, sai wani ya ɗau biyu, tun nan an samu me. To haka ɗan Najeriya, duk inda ka ga ɗan Najeriya a Saudiya fa har dambe yake kan abinci. Halinmu ne, tarbiyyar mu. Akwai ƙasashen da ba ka sanin ma akwai ɗan adam abin nan ɗinsu, tantinsu shiru za ka ji. Amma tantin 'yan Najeriya, in kai wajen Yarbawa, haya haya haya, in kai wajen Hausawa, haya haya. Haka muke. Abun kunya, waɗanda ke dafa mana abincin fararen nan su ta kallon mu, abinci ne ya yi mana yawa fa, amma ana rabo mu 10, ba a kawo kaina ba ne, ba wai ba za a bani ba ne. Sai in taso daga can gardin ƙato fa, wanda ya tsallake teku ya je hajji, amma ya zo da gudu yana dambe kan takawayen abinci, shi dai a bashi ya cinye ba ɗan uwansa. Yanzu wannan babu abincin ne ko wadatar zuci ne? Babu, ba mu da wadatar zuciya. Yanzu misali, in kwano ɗaya ka samu, baka iya raba da ɗan uwanka. Me annabi ya gaya ma? Annabi ya ce abincin mutum ɗaya zai ishi mutum biyu, in ji manzon Allah. Ka kusa in annabi ya faɗi magana haka take. Ashe ko da abincin guda 10 ne, ku 20, me ya kamata ku yi? Ku natsu. Kai malam, ba halin mu ba ne wannan. Mu abin da muka saba da shi, abin da muke yi ne muna duk dai wanda ya almajiranci a nan ya sani, wanda ya karatu tsangaya a nan, mu dai da yake tsangayan muka yi. Eh, yawa lokacin da muke makaranta allo muna tsangaya, da an ce almajiri, in na rugo da gudu na damƙi abincin nan, almajirai suna bi na, ina gudu ina ci. Ni a nan na koyi ɗan adam yana gudu yana cin abinci, saboda in na tsaya za a daka wawa. Da haka ina gudu ina cin abincin, ana bi na da gudu, in na cinye in aje masu kwano gudu. Kaga abin da ya kamata iyayenmu su shigar, iyayenmu malaman tsangaya a shigar cewa duk wanda ya samu abinci ma kada ya ci shi kadai, a sa ido ya ɗan tsunkula wa ‘yan uwansa, saboda wannan ma wani nau'i ne na imani. Ana ganewa? La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku baya cika sai ya so dan uwansa abin da yake so kansa. Amma kaga lokacin da muka fara zama ƙwari, an ɗan fara ɗagawa, da an ce almajiri sai mu ce kai amso tuwon can, dan in gudu za a yi ƙaramin na yafi mu zafin nama zai amshi, amma sai mu nuna iko mu ce kai amso, amso tuwon can. Idan ya amso sai ya zo tsuguna a can, sai mu ci mu rage masa. Kai, wato idan da za a bincika mu 'yan ƙasar, za ka samu duk halin Tinubu gare mu. Ko ba haka ba? Magana ce ta me a kifa ciki kawai. Eh, babban magana ce, halin ne haka.
Wata rayuwa in ta wuce ta wuce, duk abin ma yanzu ya canja. Yanzu misali, waye yake zuwa gonan malami ya mai noma? Wallahi mun yi noman rani, mun yi noman damuna a tsangaya. Ai wa malami noman damuna, kuma ai masa noman rani, ai noman rake, ai noman kaza. Amma yanzu ba. To a ina gonar take? Kana da almajirai, ka ɗebe su, kayi bariki, kayo Abuja. Abuja ko 'yan garin suna da filin noma ne? Ai ba su da filin noma a nan. Noma ai tana ina? Tana arewa. Ko ba haka ba? To zaka ɗebo yara nan, me za su noma? Dole su yi ta bin mutane suna roƙo kamar ƙuda. Zamanin ya juye, abin ya canja, jiya ba yau ba ce. Dole ne ya kamata a samu adjustment, a samu ɗan ya ke jirgawa kaɗan, a ɗan matsa. Abin ya canja. Allah ya gyara zuciyarmu. So don haka Allah da kansa ya ce azumi garkuwa ne. Idan ɗayanku yana azumi, kada ya yi hayaniya, sannan kuma kada ya yi, me ake cewa, wato kada ya riƙa yin batsa yana sakin harshe. Fa in sabahu ahadu, in ma wani ya zage shi, aw qatalahu, ko wani yayi fada da shi, falyaqul, ga abin da zaka faɗa, sai ka ce: inni mru'un sa'imun, ni mutum ne wanda nake ainihin azumi. Wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, Allah da kansa ya ce na rantse da wanda, ko da wannan hadisin annabi ne, na rantse da wanda ran annabi Muhammad yake hannunsa, la khulufu famis sa'im, warin bakin mai azumi, atyabu inda Allah min rihil misk, ya fi tsarki ko ya fi kamshi a wurin Allah fiye da turaren almiski. Lisa'imi farhatani yafrahuhuma, shi dai mai azumi yana da farin ciki biyu. Duk mai azumi yana da farin ciki guda biyu wanda zai yi. Idza aftara fariha, idan ya aje azuminsa, ya kai azumi kenan ko, zai yi farin ciki, akwai daɗi. A sha ruwan sanyi a ji daɗi, a ci ƙosai, a ci wancan, a ci wancan, akwai farin ciki. To kaji, wa idza laqiya rabbahu, babban farin cikin idan ya haɗu da ubangijinsa ranar tashin alkiyama, fariha bi saumihi, zai yi farin ciki da azuminsa. Zai yi farin ciki da me? Da azumin nan, zai ji daɗi. Wa fi riwayati lil Bukhari, a wata riwaya ta Imam al-Bukhari, ya turku ta'amahu wa sharabahu wa shahawatahu min ajli. Ya bar abincinsa, ya bar abin shansa, ya janye wa sha'awarsa, duk ya bari. Allah ya ce min ajli, bai yi dan kowa ba sai dan ne. Don haka asiyamu li, biyan azumi aiki na ne, wa ana ajzi bihi, kuma ni ke biya. Wal hasanatu bi ashri amsalha, wato lada ana ninka ta ninki 10. Idan kai wa Allah aiki ɗaya na lada, zai ninka maka, ya ninka maka, ya ninka maka har sau 10. Malam, Allah mai daraja ne, Allah karimu ne. Amma duk da haka fa, aikin lada guda a maida ma shi 10, a maida ma shi 700. Aikin zunubi ba a rubuta sai ka matsa kana ta yi, sai a rubuta zunubi ɗaya, in ka tuba a share. Amma a haka wani sai zunubinsa ya wuce ladarsa ranar lahira. Allah ka tsare mu da taɓewa. Wa fi riwayatin li Muslim, a wata riwaya ta Muslim, kullu amal ibn Adam yudha'af, duk wani aikin da ɗan adam yayi ana nunka masa, ana ruɓanya masa. Alhasanatu bi ashri amsalha, lada dai ana nunka ta 10 ne, ila 700 da'af, har zuwa ninki 700. Qala Allah ta'ala, sai Allah ya ci, illa sawm, shi azumi ba haka ba ne, fa innahu li wa ana ajzi bihi, shi azumi nawa ne, ni karan kai Allah da kansa ya ce azumi nawa ne, ni nake biyan lada azumi. Ya da'u shahawatahu, mutun ya bar sha'awarsa, wa ta'amahu, da abincinsa, min ajli, saboda ni. Ka san wani mala, wani Allah ya taimake shi, yana iya haƙuri da ci da sha da azumi, amma fa wajen iyali nan kuma matsala take, ko ba haka ba? Da yawa nan azumin ke lalacewa, shikenan sai azumi ya lalace. To kaji, musamman samari masu ɗan zafin kai, dole kau da kai ake yi daga ci da sha da sha'awa. Walisa'imi farhatani, mai azumi yana da farin ciki biyu.
Farhatun inda fitrihi, farin ciki lokacin da zai aje azumi, da zai sha ruwa, wa farhatun inda liqa'i rabbih, da wani farin ciki a lokacin gamuwa da ubangijinsa. Wal khulufu fami sa'imi, warin bakin mai azumi, inda Allahi, a wajen Allah, atyabu min rihil miski, yafi kamshin almiski. To ina ga 'yan uwa, sai mu aje a wannan gaba. Idan Allah ya kai mu gobe ko kuma karatu na gaba, sai mu ɗora inda muka tsaya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ɗora mu akan daidai. Muna roƙon Allah ya azurta mu da kaiwa wannan wata mai albarka da muke tunkara, wanda shine watan Ramadan. Allah ya azurta mu da kaiwa. Allah ka sa wannan Ramadana da ke tunkara mu, Allah ka sa da mu za a yi. Muna roƙon Allah ya hore mana arziki mai yawa a cikin wannan wata na Ramadan, wanda za mu ci abinci, mu ciyar da iyalai, mu taimaki bayin Allah, mu yi ibada iri-iri. Allah ka sa da mu za a yi azumin watan Ramadan. Yau kamar yadda aka sani ana 12 kenan ko? 12 ga watan Rajab, wa shine 2 ga watan 1 na sabuwar shekara. Ɓangaren masu amsa albashi, da ta window suke karɓa, yanzu ta alert. To Allah ka ɗora mu kan daidai. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.